العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna 25 ga watan Safar, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan 8, 2024. Za mu ci gaba da karatu littafi At-Taraf na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, hafizahullahu ta'ala. Muna kan shafi na 26, bayanin mala ya ce suwaru tarafi al-mu'asira, suwaru at-tarafi al-mu'asira, mana nau'o'i na jin daɗi na zamani, sharholiya da zurfafa wajen jin daɗi wanda yake na zamani, wanda irinsa a zamani can baya babu irinsa, sai dai na zamani yanzu. Fi hayatina al-mu'asira tujadu suwarun mukhtalifatun littarafi, minha ala sabil al-mithali. Mala ce a rayuwar mu ta zamani yanzu ana samun nau'o'i daban-daban na zurfafawa ko sharholiya wajen jin daɗi, wanda daga cikinsu akwai kamar wato misalin abubuwan da za su zo. Na farko, almubalaghatu fil ihtimami bisha'r, wato zurfafawa wajen kulawa da himmantuwa da damuwa da gashi. Wannan musamman ma ga wanda suke fararen mutane. Zurfafawa wajen himmantuwa da gashi. Wa zalika bi tarjilihi, haka na kasancewa ne ta hanyar wanke gashi, wa tamshitihi, da kuma tace shi, wa tasrihihi, da jara shi ta fuskar sanya masa mai, wa shira'i anwa'il karim, wato kirimati, li ibrazihi fi ahsani suratin, da kuma sayan nau'o'in mayuka, jamu na mai, kirimat ba karimat ba, kirim daga kirim ne, ana asalin kalmar ba larabci ba na ai ta'rib ɗinta ne. Wato da sayan nau'o'i na mayuka, li ibrazihi, domin bayyana da kuma fitar da shi gashin, fi ahsani suratin, a cikin yanayi mafi kyau. Da za a sayan mayuka daban-daban, nau'o'i daban-daban, domin a ba wato a fitar da kalar da kuma kyawu da kyallin wato gashin a cikin sura mafi kyau. وقد جاء الإسلام وسطا في قضية الاهتمام بالشعر. حقيقة musulunci ya zo da tsari wasatan, wanda ce saka-saki, ba sakaci ba kuma wuce gona da iri wajen abin da ya shafi lamari na wato lamarin kulawa da gashi. Fa'amara bi ikrami sha'ar, sai shari'ar musulunci ta yi umarni da a girmama gashi, liman kana lahu sha'arun, ga wanda yake da gashin. Wa naha an tarajjuli wa tamashuti yawmiyan, shari'a ta hana wankewa da tace gashin kowane, wato ko da yaushe. Shari'a ta hana wanke gashin da kuma tace shi kullum. Shari'a ta hana a ringa yi ana daga ana ɗauka kafa wani lokaci zuwa lokaci. Wannan duk da ana magana kan mai fararen mutane wanda suke da gashi. Walakin yawman ba da yaumin, sai dai yini bayan yini, in an yau gobe a daga kafa, zuwa jibi a yi a daga kafa, gata citta a yi, wa haka za. Amma a ce kullum kullum sai mutum ya wanke gashi, sai ya sa masa mai, sai ya tace gashin, wato shari'a ta hana wannan. Fa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi ya ce, man kana lahu sha'arun, duk wanda ya ce da gashi, falyukrimuhu, to ya girmama gashi, ya girmama gashi ta hanyar wankewa, ta hanyar sa mai da tacewa.
Wa ana Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala, ya ce naha Rasulullah sallam an tarajjuli illa ghibban. Mazala ya hana tacewa da wanke gashi face a ringa yi ana sallake rana, a yau gobe a sallake, jibi gata a sallake, domin himmantuwa da wannan yana iya ɗaukar lokacin mutum, ya ɗauki lokacinsa, ya zama kawai burinsa ka cukan akan wannan. To dan adam a rayuwarsa yana da abubuwa wanda suke da mahimmanci wanda suka fi wannan. Wannan duk ana magana fararen mutane wanda suke da gashi. Wanke gashi da tace shi da sanya masa mai ya yi laushi yana kyalli, wannan sunna ce. Amma ga waɗanda suke da me wanda al'adarsu haka ne. Amma wanda ba al'adar shi ba, wanda ya ce da irin alja'adul qatat, yana da gashi wanda ya cushe wuri guda kamar irin namu ma bakakan mutane, ya je sai an je an kona gashin, an dafa shi ya dafu ya zama kamar a wannan haramun ne, wannan canza taghyir khalqillah ne, wannan canza halittar Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana da gashi, wani lokaci gashinsa yana kai daidai saitin kunnuwansa, mana shahmatul udhun, inda yake da gashin, wato kunnuwan mutum da yake da laushin da mata suke budewa su sa dan kunni, gashinsa yana kai wani wuri, wannan wurin. Wani lokacin ma idan ya saki gashin, in yana tafiya gashinsa yana mai yana taba kafadunsa, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka gashi wato abu ne mai kiman gaske ga ainihin waɗanda al'adarsu da ɗabi'arsu da halittar yadda Allah ya suna da gashi. Ina fata an fahimta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin muka karanta Ash-Shama'il Muhammadiyya ya kawo babu ma ja fi shar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo game da mai bayani akan gashi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo wannan din, ya zo ya kawo tace gashin da wanke shi na manzo Allah da sa mai da yake yi, ya kawo wato har ma yadda manzo Allah yakan raba gashin sa. Duk wannan bayani mun ya gabata lokacin muka karanta Ash-Shama'ilu An-Nabawiyya ko Ash-Shama'ilu Al-Muhammadiyya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana mutum ya dinga tace gashin sa, yana wankewa, yana sa mai, wato kullun, sai dai gibban, ma'ana lokaci zuwa lokaci. In an yi rana ya ɗauke wani lokaci, wata rana ya yi, wata rana ya ɗauke, wata rana ya yi, haka da. Wa tarajul ghiban ay yawman ba'da yawmin, ma'anar tace gashi da wato wanke shi gibban, kalmar gibban yana nufin yawman ba'da yawmin, yini bayan yini. In yayi yau, gobe ba zai yi ba kenan, jibi sai yayi. Na'am. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى عن هذين الحديثين. إمام ابن القيم الله masa rahama yana magana game da waɗannan hadisan guda biyu. Hadis na farko, man kana lahu sha'run falyukrimuhu. Wato a sunna, a shari'ance, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda zai yi aski, ko ya aska duka ko ya bar gashin duka. Barin gashi ba haram ba ne a musulunci. Barin gashi ba haramun ba ne a musulunci. Muna fahimta? Sai dai wanda zai bari yana tacewa kansa, bai mai da kansa kamar irin kan aljani ba. Yawwa, kada zo ka annahu wani ne, ka annahu ru'usu shayatin. Yawwa, in kuma mutum zai aske, aske duka, kar mutum ya aske rabi ya bar rabi, ko ya aske wani wuri ya fi wani wuri tsawo, ko wani wuri ya fi wani wuri tudu, ko wani wurin gashi da yawa, wani wuri ba a wannan musulunci ya haramta wannan. Ko mutum ya aske duka, ko mutum ya bar duka, wannan ba haramun ba ne a musulunci. Ba wanda ya ce wai haramun ne ka bar gashi, inda zaka jara na tacewa, ba mutum ya bar kansa ya zama kamar kan mahaukaci ko abin da ya kama da wannan ba. Haka kuma mutum zai aske, ya aske gaba ɗaya. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito manzo Allah baya aske kansa sai yayi aikin haji ko yayi umra. Muna fahimta? Aski akwai wajibi, akwai mustahabi, akwai haramun. Akwai haramun. Sannan kuma akwai wato akan yi aski don magani, kamar wanda yana da rashin lafiya ta fuskar, kamar misali wanda ya aikin haji misali, sai ga kwarkwata na damun shi, kaga shari'a ta bashi dama ya aski saboda, ina fata an fahimta, kaga wannan don magani ne. Wanda ya umra, kaga ya gama aikin umra akwai saisaye ko me, muhallikina ru'usahum aw wal muqassirin ko yawwa, kaga don wannan akwai mutum yayi saisaye ko mutum ya aski gaba ɗaya. Aka aikin haji, kaga aikin haji din kaga wajibi ne, amma na umra ya zama kai mustahabi ne. Muna fahimta? To shin tambaya a nan, haka kawai mutum ya aski, sai aka ce manzo Allah haka kawai bai aske kansa ba.
Haka kawai Annabi aske kansa ba. Me dalili? Saboda su gashin ado ne gare su. Kuna fahimta? Shi yasa a Larabawa yana daga cikin mummunar addu'a da zaka yi wa mutum, ka ce mutum Allah ya sa gashinsa ya zube, to ka yi mai mummunar addu'a, saboda gashin nan ado ne. Ina fata an fahimta, ado ne. In an zo ana lissafi kyawun mutum, to gashi na daga cikin abin da mai ake lissafawa. Amma irin mu bayan Allah, ai aski ma shine ado gare mu, ko ba haka ba? Ina cushewa yake wuri guda, an gane? Yawwa, ya sa datti ya ringa shiga ciki, ya sa kuma ko kayi abin nan ma wankewa ba zai kai ga abin nan din ba. To saboda haka wato su gashi ado ne gare su. Shi yasa farin mutum yakan yi minti 5 wajen wanka, ya yi minti 40 wajen gyaran gashi. Don gashin nan dole ba sai an yi tattalinsa da abubuwa da dama, abin da zai sa ba zai ringa zubewa ba, abin da zai sa ba zai kauri ya ringa yayyankewa ba, duk waɗannan sai su ringa wannan din. Shi yasa idan maza ya ce to a ringa yana daga lokaci, a ringa yana daga lokaci, in ba haka ba maza kuma sai su koma su zama kamar mata. Ina fata an fahimta. Sai a ce a ringa yin wani lokaci wani lokaci. Wata rana maza ya shiga masallaci, ya ga wani mutum yana zaune, kansa kamar kan aljani, gashinsa a warwatse. Sa'an da bai kalle shi ya mai haka, mana tashi ya fita, ya zai zo masa da kansa irin wannan haka? Da ya tashi ya je wanka, ya gyara kansa, ya wanke kai, ya sa mai, gashi na kyalle, ya taho. Da Annabi ya gane ce a haka din bai fi ba idan ku zo cikin mutane kansa kamar kan aljanu. Imam Malik ya zo da wannan hadisi, babu ma jaa fi islahi sha'r, a cikin Muwatta Imam Malik, babin ce wanda ya zo yana bayanin game da gyaran gashi. Duk waɗannan hadisan za mu fahimce su akan me? Waɗanda haka al'adansu yake. Amma kai, Allah na tuba, namiji ya je salon wai ya je gyaran gashi, ai ya zama malalaci. Ina fata mun fahimta, saboda al'adan ba haka take ba. Shi yasa aka rawaito manzo Allah ya yi kitso gashinsa, saboda al'adan sa haka yake. Amma kai yanzu kai haka, ka kawo wata bid'a, da ka kawo wata bid'a, don al'adan ba haka yake ba. Muna fahimta? Yawa, akwai wasu abubuwa da manzo Allah ya yi saboda al'adan mutanen garin da Annabi ya rayu da su haka suke yi. To kai ya zama dole sai ka yi wannan din ba. An ce Annabi yana ci abinci nau'i kaza, cikin sai ka nemo shi ka ci, sai ka nemo dabino ka ringa ci kullum, sai ka nemo rumman. Eh, kai ba zai yi ba ko? A wancan lokacin galibin tufafinsu ba dinkewa ake yi ba, zanuwa ne guda biyu, mutum ya daura ɗaya ya yafa ɗaya sama, shi kenan, shine sunna ko? Yanzu kuma sai ka dinga yin haka din ko? Eh, yawwa, ka gane abun ko? Aha, shi yasa wani malami daga cikin manya-manyan malamai ya je kasan Faransa irin da'awa. Yana cikin lecture aka zo wajen tambayoyin, sai wani dan haka tukati yana ganin malam ya sa suit, ya sa coat da abin, yana ganin kamar bai kamata a ce malamin ya sa ba, saboda bai fahimci yadda alwaka yadda abun yake ba. Sai ya tambaye cewa yana da tambaya, ya ce malam, ya ce wani irin kaya Annabi ya sa a zamanin shi? Saboda sai Annabi ya ce kayan da Abu Jahal yake sawa irin sa Annabi ya sa. Kayan da Abu Jahal yake sawa irin sa Annabi ya sa. Ai dama al'adan mutanen da ai. A yanzu ka je kudancin Kaduna ko ka je Kaduna gaba, sai ka ga mutum malam malam da babbar riga, hula an wanke shi ma, amma kai mai sallama ma sai ka je ka ga mutum. Ko ba ka abin yake ba? Wannan makawuyar da muke sawa, kuma mutum ya je aika haje zo yana tako ɗaya ɗaya, ana gani ya sa kayan haka tukati. In ka je Sudan ko ka je Jordan ko ka je Palestine ko ka je ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, sai ga Balarabe mashaya da wannan kayan yana buga jita. Al'adar su ne, ba wasu kayan gabas ba ne. Ban ji ma'anar. In ka je ƙasar Indonesia yanzu da Malaysia, galibi dattawa zanna ya ce daurawa, zane su ce daurawa. In ya daura zane ya sa wani wata yar jamfa da sanda. Al'adar su ce, kamar yadda mai al'adan Bahaushe ya sa mai ko jamfa da wando ko kaftani da wando ko kuwa mai babbar riga da yar ciki, shine al'adar shi. Su Larabawa masu ma al'adar su na wannan kayan. Da yanzu ya muri zai musulunta, sai ya sa kayan jandararsa da jamfarsa da zani da abin shi ke na zo ya ba mu sallah, sai mai al'adarsa ce. To saboda haka tunda kai al'ada ka ba sa a tamfa ba, wani ya sa tamfa, shi al'adarsa, kana ga shi ya zama kafiri ko kuma kana kyama al'adarsa? A Allah ce waje alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ina fata fahimta. So musulunci bai da riga a ce wai wannan wai kayan musulunci, a'a.
Sai dai wannan kayan da ba na musulunci ba, su ne kayan da dama can an san na arna ne, wanda duk wanda aka gashi da kayan dama automatic za a yanka mai ba musulmi ne. Yawwa, yanzu kaga mutum da jalabiya mai fuka-fiki, eh, ai ka san jalabiya bai da fuka-fiki ko? Yawa, sai dai yan sale. Yawa, ko a bayan ya sa jalabiya kuma sai ya samu wani igiya zannar ya daura abu mai cross, ko kaya da cross a jiki, ko a kayan da aka san cewa mutanen banza ce sawa already, duk wanda ya sa wannan kaya da an gaishe an ga mutumin banza. Amma ba haka ba, duk kayan da suna da kauri, ba su nuna shape din abin nan ba, ba su nuna kalar jikinka ba, kuma sun rufe al'aurarka a matsayinka namiji inda ya kamata a rufe, in mace ce abin da ya kamata shine kayan musulunci. Muna fahimta? To shi yasa wani lokaci da malamai suka je da'awa ƙasar Turai, sai suka sa kaya da mutane wurin ke sawa, ko ba haka suka yi ba? To ka je da malamalan kana haka kana ta buga mutane a cikin jirgi, a ce wannan ma daga ina yake ne? Ina fata an fahimta. Ai wannan yana daga cikin fiqhul waqi, sanin yadda zamani ke ciki. Dole ka san mutanen ga yadda al'adar su yake. Galibi mutum idan kai ba dan al'adar shi ba ne kace so ya fahimce ka, yayin da ka fito da sifar al'adarsa ya fi gamsuwa da kai, ya fi sakewa da kai. Ina fata fahimta. Yawwa, sau saboda haka waɗannan hadisan ba sa ba da damar cewa kawai shi kenan matasa kawai kowa sai je kawai ya ringa kiso abu na wanda ya saba al'ada, ba al'adan ba ne. Kawai abin da aka saba kawai gashi yawa ka aske kawai ka samu iska ya ringa shiga. Amma in dai zaka bari to ka ringa jara ta hanyar mai tacewa kowane lokaci, kar mutum ya bar kansa kamar kan aljani. Imam Ibn Qayyim yana cewa as-sawabu an la ta'aruda bainahuma bihalin, abin da ce daidai waɗannan hadisan guda biyu babu karo tsakanin su ko ta wani hali. Fa innal abda ma'murun bi ikrami sha'rihi, shi bawa an umarce shi da girmama gashinsa. Wa manhiyu anil mubalaghati wa ziyadati fi rafahiyati wa tanawumi, kuma shi bawan mana mutum an hana shi kada ya zurfafa da kuma yin kari wajen jin daɗi da kuma nuna ni'ima. Fa yukrim sha'rahu, sai mutum ya girmama gashinsa, amma wala yattakhidhu rafahiyya wa tana'uma daidanahu, kada ya ɗau zurfafawa da sharholiya ya zama ɗabi'arsa al'adarsa. Bal ya tarajalu ghibban, a ya ringa tace gashinsa yana wankewa lokaci zuwa lokaci. To saboda haka daga cikin nau'o'i na zurfafawa wajen jin daɗi na zamani yanzu shine me wa ma'ana zurfafawa wajen kulawa da gashi, ga ana kashe masa kuɗi mai yawa, har ma an kai ga wasu masu wadata matansu mai da za su gyara gashi sai da ɗaukar jirgi a kai su Turai a gyara gashi a dawo. Kamar da aka taɓa yin wata shugaban ƙasar Zaire, Congo, Mobutu Sese Seko, a lokacin matarsa duk sati sai da a doka jirgi na shugaban kasa a doke matar a kai ta Paris a je a gyara mata gashi kuma a dawo. Eh, shine aka ce wato ya siyace ƙasar ma, har aka kai lokacin da ƙasar ma yan majalisa suka zauna suka tattauna cewa a je wajen shugaban kasan ya ranta ma ƙasar kuɗi. Amma duk an yi kuma an yi mai a ƙarshe a gudun hijira ya mutu. Da ƙasar ta yi mai zafi ya gudu ya tafi Togo, ya kasa zama, ya je Morocco. Har yanzu ya mutu a Morocco, amma kasarsa ba a dan kai gawarsa cikin ƙasar shi ba. An tafi kamar ba yi ba, an tafi kamar ba yi ba. Ina fata an fahimta. Kuma kasa kuma an bar ta cikin rikici tun wannan lokacin har yanzu, domin su ma ana zaman lafiya, saboda kasa ce wacce Allah subhanahu wataala ya wadata ta da zinari da lu'lu'u. Shi yasa ƙasar tana karɓar yancin kai ba je ko ina ba. Farkon prime minister aka yi masa kisan gilla shine wannan mai sunansa, oh subhanallah, ga sunan na Congo, subhanallah, yana matashi haka dan bai wuce dan shekara 30 da wani abu aka kashe shi. To tun daga lokacin ƙasar bata zauna lafiya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin turawa yamma. To kaga ana samun irin wannan, a je ta bata kuɗi, ai ta bata gashi da ma a ƙarshe fa, a ƙarshe duk yadda aka abin na ƙarshe mutuwa za a yi fa, ko ba za a yi ba? Ai kawai mutum ya je ta bata kuɗi. No, ana buƙatar mutum ya gyara jiki, amma kada ya wuce gona da iri, kamar da malam zai yi bayani. Wani ya ce shi sai mai kaza zai shafa, mayukan ma wani kuɗin da yake kashewa wai don saboda ya secure, don Kalar fatar jikin shi kawai, to ya kai jarin wasu. To a ƙarshen kuma a gama kuma abincin tsutsa ne, ko ba abin ba? Wannan fatar na da ce ta gurza sai ce ta gurza shi, mai shi ya mutu aka bar shi awa 5, duk wanda ya taba shi, wallahi ba sa ba wannan 24 hours ba zai ci abinci da hannun shi ba, ya zama mushe. To wani abin abincin tsutsa shi ne za a ji ana ta wahala. To sai mutum ya yi ayyuka kyawawa wanda za su dawamar da mai mutuncinsa da darajarsa bayan ya mutu. Wa mal mar'u illa hadithun ba'dahu fa kun hadithan hasanan liman wa'a. Dan adam baka zama ba face bayan ka mutu me za a faɗa game da kai? Ai idan dan adam ya mutu, to kamar an haife shi sabo ne ko wani shafi ne. Abin da za a faɗa game da kai bayan mutuwa ka shine kai. To saboda ka zamo zance mai kyau ga wanda yake da hankali. Mala ya ce abu na biyu, al-mubalaghatu fi tanazzufi wa tazayyuni, kewar mutuka, zurfafawa wajen sabta da ado, wajen sabta da ado. Yamkuthu ar-rajulu sa'atu tiwal fil muktasali lil istihmam. Sai a samu mutum ya zauna ya kashe awowi masu tsawo a gidan wanka, wai lil istihmam, don saboda wanka. Ya awowi, ya kawo sabulu, wannan in ya gama da shi, wannan ya gama ce na shi, wato fa'idarsa kaza ne, sa kawo wancan, sa kawo wancan, wai wanka kawai ake yi. Ai duk namiji ne ya zama haka nan, to wallahi ba zai zama mai wanda al'umma za su iya ci gaba ta sanadiyar shi ba. Ai malalaci ne. Wa ba'dhum yaj'al fihi anwa'an min al-mu'attirat. Wasu su suna sanya cikin waɗannan sabulai ko wajajen wanka, suna sanya abubuwa na masu kamshi daban-daban. Warragwatu sabuniya, da kuma wato ruwan sabulu kala-kala, ruwan sabulu wannan kalarsa daban, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Wa ghairu dhalika min anwa'i taraf al-haditha. Malaka da abin da ya kama da wannan dangane da nau'o'i na jin daɗi na zamani, allati lam takun ma'rufatan min qabl, wanda da can ba san da su ba. Mutane ba da toka suke wanka ba. Eh, kawai kawai. Shi yasa abin da suka iya yi na zamani yanzu ba su iya yin shi. Tarihi da suka bari, legacy da suka bari, masu kulawa da fatunsu da gashinsu da waye don su yanzu ba su iya barin wannan, saboda suna da abu mai muhimmanci wanda ya ce gabansu. To saboda haka, wato da game da abubuwa nau'i nau'i daban-daban na jin daɗi na zamani wanda da can ba san da su ba. Na'am, malaci ƙwarai. Laqad da'a al-islam ila tazayyun wa tanazzuh. Musulunci yayi kira fa zuwa ga ayi ado, ayi sabta. Musulunci tabbas ya ce ayi ado, ya ce ayi sabta. Bal wa amara bi, kai ba ma yayi kira ba, musulunci yayi umurni ayi ado, ayi sabta. Qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya bani adama, ya ku ƴaƴan adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ku yi amfani da adonku wajen kowane sallah, kowace sallah. Ma'ana duk wani abu wanda ya ce na ado wanda Allah ya azurta muku shi, ku yi amfani da shi wajen kowace sallah, domin mai zuwa sallah mai zuwa ganawa da ubangijinsa ne. Walakin hada murtabitun bi adam al-israf wa taraf. Sai dai wannan baya da alaka da wato yana da, sai dai wannan yana da alaka da rashin yin barna, kada wuce gona da iri, wa taraf, da kuma zurfafa wajen jin daɗi. Cewa da aka ce a yi ado, to ba ana nufin cewa a yi barna, a wuce gona da iri, kuma a zurfafa ba. Ya kula Ibn Abdulbar, Imam Ibn Abdulbarr yana cewa at-tazayyun wa tanazzuf mubah, yin ado da yin sabta halal ne, ma lam yakun israfan wa tana'uman wa tashabbuhan bil jabbarin, muddin bai zamo barna ba, bai zamo sharholiya ba, mana zurfafawa ba, bai zamo yin kamanceceniya da masu tsaurin kai wanda suka kaurace ma hanyar Allah ba. Muddin bai zamo haka ba, to ado da kuma sabta halal ne, muddin bai zamo wuce gona da iri ba, muddin haka din bai kai ga zurfafawa, wuce gona da iri wajen jin daɗi ba, muddin haka din bai zama yin kamanceceniya da aljabbarin, waɗanda suka masu tsaurin kai wanda suka kauce ma hanyar Allah ba. Falaysa min at-taraf fi shay'in an yaktasila ar-rajul Wa yatanazzaf. Mala ce baya daga cikin sharholiya ko zurfafa wajen jin daɗi, wato mutum yayi wanka, yayi tsafta. Wa an yasta'mila muzilat al-araq, mutum ya amfani da abubuwan da ke kawar da warin gumi wanda ke jikin mutum, liyabqa nazifan, don mutum ya saura wato yana tsaftatacce. Yin haka din ba haramun ba ne. Wala yudi ghairahu bi ra'ihatihi, ta yadda mutum ba zai cutar da waninsa da warin jikin shi ba. La fil masjidi wala fi ghairihi, ko a masallaci ko a wani wurin wanda ba masallaci ba. Mutum ya amfani da abubuwan da zai tsaftace jikinsa ta yadda ba zai cutar da wani da warin jikinsa ba, ko a masallaci ko a wani wurin ba masallaci ba, wannan ba haramun ba ne. Walakin sai dai attarafu, abin da yake wato wuce gona da iri wajen nuna jin daɗi, an yubaliga fi zalika, mutum ya zurfafa wajen yin haka. Wa an yasrifa alaihi al-amwal at-ta'ila, mutum ya kashe dukiya mai yawa wajen samar da waɗannan abubuwa. Wa yudi'a lahu al-awqat al-kathira, kuma ya bata lokaci mai yawa wajen wannan da to shine abin da ba a so. Amma mutum ya samu da sai yana da dan sabulu dai wanda ba laifi, in kai wanka kawai zaka fito fes, kana da dan turare wanda zaka abin nan, ko kana da wani turare wanda yake nan hammata, ka dan shafa, ka dan shafa, in ka fito dai kai dai baka ware ba zaka cutar da wani ba, babu laifi. Amma mutum ya zurfafa ya ce sai turare kaza, ko mai kuɗi kaza, sai kuma mai nau'i kaza, kuma ya zama wannan shine ɗabi'ar mutum, ta yadda in bai samu wannan ba zai samu kansa cikin damuwa. To wannan shine abin da shari'a bata yarda da shi ba. Na'am. كيف الوقت؟ ما زال؟ المبالغة في شراء أنواع الملابس ذات الماركات العالمية بأسعار الخيالية. Mala ce zurfafawa wajen sayan nau'o'i na tufafi masu wato wanda suke da alama ta duniya, wanda suke na alama na duniya, ma'ana wanda za a ce na kamfani kaza ya kera. Ka san akwai waɗanda su shi duk tufafin da zai sa sai dai na kamfani kaza, sai dai kera na kamfani kaza, in dai ba shi ba zai sa ba. Akwai waɗanda kuma da suka kai ƙarshe, su za su je kamfanin su ce irin tufa kaza ya ce so, kuma ga yadda su a kera nashi shi kadai, domin in ya sa ya zama daban da kowa saboda lalaci. Wasu da malace zatul almarikatul alamiya bi as'ar al khayaliya, wato da farashin wanda ya wuce tunani. Kamar yanzu da za ka ga wani dan T-shirt, matashi wanda bai da jari, bai da jari fa, jari na 500,000 bai da shi, amma sai ka ji wai wani dan T-shirt wai 80,000, 120,000, 150,000. Malalaci, mara tunani, mara makoma. Kwarai kuwa, ai rashin mara tunani ne. Na'am, kana da jari miliyan 2, miliyan 3, ai don ka sayi wannan ai yana daga cikin godiya Allah, ba laifi ba ne. Yana da aiki, kamfani yana yi, yana karɓar salary duk wata, yana karɓar 500,000, 600, 700 da allowances, alhamdulillah, ba matsala. Amma haka kawai wai tarawa zai ringa yi yake wannan amount din, shine zai doko je sai rigar. Malalaci. Ina fata fahimta. Mafi yawan rayuwar da muke yi rayuwa ce ta rashin lissafi da rashin tunani. Muna fahimta? Na taho daga kauye na misali, ko daga kauye, ko daga jiha na, ko daga gari na, ko daga kasata, na zo don in yi sana'a, don in samu jari watakila, ko akwai wani abin da dama can ban samu ba, na zo in samu sai in koma. Haka ne? To ai ka nemi jari, ka nemi, ka nemi, ka nemi, sai ka kafu, sai ka yi duk rayuwar da za ka yi. Amma ka zo kai ta dako, kana dako ko kana tura wheelbarrow, sai ka tara 150,000 kai ka je ka sai waya. To kuma sai fara number one. In ya gama samu kuma sai zo sai gen ya sa dan bukan da yake ciki. Da buka ne mana wannan din. Wasu dakunan ma da za ga an sa gen, wancan ya sa gen, wancan ya sa gen, wancan ya sa gen. Daki ne ba wanda ka shiga haka fa baka iya juyawa ba. Ai rashin tunani ne. Na'am, ka bari sai ka kafu. Wai daga ma sai an gama irin wannan rayuwa sai ga ana ganin laifin Allah. Ga hanya Allah ya baka, dako kace yi ko? Na'am.
Ka ce ma ka yi wa kanka cewa to yanzu wannan dakon da nake yi, ina aje naira 20 20, nan da shekara ɗaya ya kamata in ritaya daga dako abin nan, ko ba haka bane? Yanzu tura wheelbarrow nake yi, wannan ba kawai shi kenan ba. Kullum in na tara in je in kashe, in tara in kashe. Akwai lokacin da zan zo da ƙarfi na ba zan iya tura wheelbarrow ba. Dole yi ma wannan lokaci mai zuwa tanadi. Musulunci ba addini ne mai tsari fa, ba kawai wai Allah ne zai ba da, shi ke bayarwa. Gobe ya gana ba zai baka ba, ba abin da zai faru wallahi. Zai iya baka abin da zai baka na shekara, ya baka cikin wata ɗaya. Ya rage gare kai da zaka sarrafa, ka je ka cinye. Za ka yi wata 11 kana jan carbi yana jin ka wallahi, ba ruwan Allah wallahi. Ai dan Banu Kureza bai wannan, wallahi dan Banu Kureza bai wannan. Ya ga ya zo za a bashi dan hankici da dan abin da yana yawo da nose mask, yana yawo a bakin titi, ana jarraba shi, yana yi, yana yi, yana yi. Daga nan, daga nan, daga nan, wata rana sai kaji yana zuwa Hong Kong. Haka abin yake. Rayuwa mataki mataki ne, amma so da yawa mu rayuwa ta ƙarshe muke, tunda ai shi yasa so da yawa galibi mu mai gida, duk wani mai gida da yaronsa a ƙarshen baran bara ce tashi. Duk wani mai gida da yaronsa, to a ƙarshe sai an yi baran baran. Dalilin shine yaron da ya zo, mai gidan da ya shekara 30, 40 yana tara, shi da ya zo yanzu sai fara duba takalmin da slippers da mai gidan ya ce sawa, ya fara ganin agogon da ya ce sawa, ya fara ganin waya. Shi ma yanzu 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 yana yaro yana so ya yi rayuwa irin na mai gidan shi, sai fara zaizayar kuɗin mai gidan. Ba dole a samu matsala ba. Amma dan Banu Kureza in aka ɗauko shi aka kawo aka sha shi a shago, yana nan wato wani jeans ya ce zuwa ya je samu mai kauri, shi ya ce sawa. Kullum za ga shi da jeans, kuma da biredi da minerals kawai ya ce sha. Abincin da ya san ya ci zai riƙe mai ciki shi ya ce sa, bai cin mai daɗi. Har sai ya yi shekara 5, 7, 8 a sallame shi, ya samu shagon kansa, shi ma sai je doko wani wa haka ba. Ba kullum su ci gaba ba. Tsari ne a duniya na Allah ya daura tana kai wani tsari. Duk wanda ya bi wannan tsarin fa, da wanda ya ce ya yarda da Allah, da wanda ya ce bai yarda da Allah ba, in kullum duk wanda ya bi wannan tsarin wallahi zai ci gaba. Kullum kullum kullun numidu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Amma mu rayuwa ta jin daɗi kowa yake so. Mutum bai da jari, wai mu a cikinmu ne mutum in ya sa kaya in ya fito ma wai kayansa ake dubawa. Ya ce wai sarki kaza ya zo yana da riga kaza, wai da ya kutu, wai daga kaza ka kera shi. Sarkin da talakawansa mabarata ne a titi sai je ya sa riga ta miliyan 10. Bai da manufa wallahi, bai da manufa. Ai sarakunan mu na da can ba wannan rayuwar suka yi ba. Bai da manufa. Sai ga wani ma wanda mara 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 bai zai ce ma ne karan fara kalmomin da ba su dace ba, wai ma yana mutuwa saboda wannan din wanda bai damu da kai ba. Inda gaske ne wannan rigar ya doko kuɗin sai abinci ya raba ma talakawan shi. Ai mai martaba suna shi mai martaba ko ma me yasa akwai matsayin da kake fa kai ba ta riga ce yi ba fa, ka fi ƙarfin rigar. Riga baya zayyana mutum fa, halaye da ɗabi'un mutum su suke ƙawata mutum. Sai ba ka ganin an je daura aure ko an je taro, wasu mutane so a ce a gansu ba wai don abin da suka sa ba, sai dai don ayyukansu da ake jin sunayensu. Duk hoton da ka taba gani ko bidiyo da ka taba gani na Abubakar Mahmudu Gumi, ni dai kan ban ce babu ba, ni ban taba gani ba, iya wanda na gani ban taba gani da ya sha wani riga an yi wani aiki an yi waye ba, ban taba gani ba. Jalabiya Sudan na mai aljihu irin na wannan, an gane ko? In ya cika abin da shi ne za gan shi da farin kaya, babbar riga farin kaya da farin rawani. Bai bar tarihi ba. Albanin Zaria abin da shi kadai yayi, wallahi wallahi wasu dubanni taron su wallahi ba su iya sun yi abin da ba su iya sun bar abin da ya bari ba. Kullum da wani kaya kace gan shi? Jalabiya, kansa a sama. So duk wanda kaga ya damu da kansa wai riga, wai ka sa riga wai a ganka, to wallahi ba za ka bar tarihi a cikin al'umma ba, ba za ka taimako iyalanka ba, sai ka cuce su iyalanka ma. Domin ai idan ananiya, selfishness, ni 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 ya cika wa mutum, to idan sa rufuwa yake, kansa kada ya ce gani, bai ganin kowa na kusa da shi. To idan mutum yake wannan yanayin, to ba zai taimaka mana kowa ba, Ba zai bar tarihi ba, ba zai taimaka ma al'ummansa ba, ba zai wani abu na ɗauki ga al'umman shi ba. To saboda haka ka ji daɗin, amma ya kamata ka auna. Ina fata fahimta, ya kamata ka auna. So duk wata rayuwa da kaga lokacin bai kai ba, kar ka kuskura ka ce za ka yi shi. Domin dalili shine ita zuciyar da kace gani kamar yaro ƙarami ne. Duk abin da aka ka saba ma zuciyarka shi kenan. In zuciyarka ta karɓa wannan yanayin, to Allah ya kiyaye. Annafsu kattifli in tuhmilhu shabba ala hubur rida'a wa in tuftimuhu yanfatimi. Zuciya kamar yaro ne jariri, in aka ƙyale shi yana shan nono, yana shan nono, ko da zai girma ya fidda jemu zai ci gaba da sha. Amma in aka yaye shi sai ya mai sai yayu. To zuciyar yaye ta ake yi. Wani abu kana ji kana ganin ka ce ba za a yi ba. Shi yasa sai na Umar yana cewa ihshawshinu fa innal hayata la tadumu. Wani lokacin ku yi rayuwa ta rashin jin daɗi, domin rayuwa ba ta dawama. Komai na rayuwa bai dawama. Ba kana da kuɗi za ka ce biredi mai laushi ba. Wani lokaci kana ji kana gani ka kawo mai tauri, ana ci ana ja ana ji ana ja. Baba ya ce a ce haka dan haka, wannan shine Allah ya kawo don ka nuna ma yaranka cewa rayuwa ba tsari ɗaya ba ne, biyu ne. An fahimci ma'anar? Wani lokacin ɗanka kana ji kana gani sai ka zo ka daga katifa ka ce su kwanta kasa, kawo tabarman, kai kanka kuma sai ka kwanta kasa. Ba wai kana nufin cewa ka koma baya ba, don rayuwa ba ta da tabbas. Kana iya ka samu kanka cikin wani yanayi. To irin wannan zai sa duk yanda aka je aka dawo za a buga da kai. Amma ka je ka saba ma kanka kaza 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 kaza, abin da bai kai kuka ba za ka yi kuka, abin da bai kai ka zubar da mutuncinka ba za ka zubar da mutuncinka. Ai ba wani abu yasa mafi yawa muce kuka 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 ba, wata rayuwa ce a baya muka ringa yi na rashin lissafi. An gane? Muka ringa yin rayuwa ta rashin lissafi. To al'amuran alƙalma kuma suka birkice, sai mutane kowa ya rikice, kowa kuka yake, kowa yanzu baya cikin hayyacinsa, kowa yana ganin waye ma yanzu, da wane ne yanzu kuma wane ne? A baba da yanzu yana ta istighfari, Allah ya fidda shi lafiya, ko ba haka ba ne? Yawa eh. To al'amuran ba haka suka yi ba, rayuwa ba ta dawama. Wallahi in yau kana jin daɗi, kar ka sa rai gobe zaka ji daɗi, kar ka ma ce ma gobe ba zaka ji. Ba wai ana nufin ka yi wa kanka mummunan zato ba, rayuwa haka take, babu wani abin da ke dawama. Kai ana ma yau a waye gari kwatsam, wallahi ba shiri ba zato ba zato ba zamani, kawai ba ka ba duniyar ba gaba ɗaya, kai kuma baka yi shiri ba. Shine ma'anar abin da alhakumut takasur tace koya mana. Hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunna jahima summa la tarawunnaha. Saka ce me? Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Ba wace shekarun ga tsara kana duba wa bakin gatare, rayuwa na bata dawama. Saboda kar ka saba ma kanka dole sai kaza. To saboda haka mala ya ce kana rajul qabla muddatin laysa bil ba'ida. Mala ya ce mutum ya kasance wani lokacin da ba mai tsawo ba, la yamliku illa thawban wahidan, mutum bai mallaki ba face tufa guda ɗaya. Ai wannan lokacin iyayenmu a baya daga mutum wani tufarsa ɗaya, wani biyu, wani uku. Fa idza arada an yaksilahu, wanda ce da tufa ɗaya, idan yana so ya wanke wannan tufar tasa, wa yunzifahu, ya tsaftace shi, idarra an yabqa fi manzilihi hatta yantahi ahluhu min tamzifihi wa tanshifihi. To nan zai bukaci ya saura a gidansa har sai iyalansa sun gama tsaftace wato rigar tasa ko tufafin tufarsa, kuma su sanya shi ya bushe, sannan ya fito. Wa huwa la yastati al-khuruja ila an-nas, ba ya fitowa cikin mutane, ma dama thawbu muballalan, muddin wato tufarsa yana jike da ruwa. Wani mutum yana cewa shi mahaifinsa ba wani lokaci mai tsawo ba, ya ce bani labari, ya ce tufafinsa ba sa wuce guda shida, guda shida, kuma dukansu farare ne da rawani aka dinka a kawo mai. Wata 6 in sun yi, sai sa a wanke su, sai a goge su, sai a sace dinko masa sababbi fararen guda shida din, sai kyautar da waɗannan. Haka yake. Yace sannan kuma idan ya waye gari bayan la'asar, an yi sallar la'asar, zai zo wato ƙofar gida, sai a yi mai shimfiɗa, sai a ɗauko sulallan nan sai ya jefa a ƙarƙashin tabarma, yana zaune, mawadaci ne. To saboda haka duk wanda ya je ya yi buga ya buga ya buga bai samu na cefanin ba, sai zai ce Alhaji wallahi yau dai an yi abun bai yi ba, Sai ce nawa ne abin da zai shi kai da iyalanka cefane? Sai ce mai kaza, sai ya daga, sai ya bashi. Ya ce wallahi wannan da ya zo yau aka bashi, gobe in ya fita ya samu, wallahi bai dawowa, bai dawowa. Yanzu ka gwada ka gani. Eh eh, sai an kure ka, kashe kama za su yi magaba da cinye ka za su yi danya. Duba irin rayuwar fa, duba, kaga rayuwa ce ta wadatar zuci ake yi. Kaga yanzu kwanakin bayan na ga wani clip na malamin Daura, wani mutum ya je wani masallaci yana neman taimako, ya je kai karan irin a taimaka masa ɗin nan. Lokacin an kira sallah, kafin a yi alwala ya je kama ruwa, sai ya cire wandon sa ya rataya. Ashe akwai kuɗi 15,000 a ciki. Wani ne zo ya ga alamun kuɗin, sai ya zara kuɗin ya ajiye buta, shi kuma ya yi gaba. Shi ne bayan ya fito ya gaba ku sai fara ihu ya yi mai sata. Wanda ya zo ya taimaka mai yana 15,000 a jihu. Ba irin wannan rayuwa muke yi ba. Eh, wallahi wani wanda zai zo ce wai ka bashi ya fi ka wadata. Kwanakin bayan muna zaune, wani yaro, wani matashi ya zo da jeans lafiyayye da top lafiyayye, ga wayoyin guda biyu, babban da ƙaramin. Wai ya zo daga Ikeja misali, ya zo international, wai ya yi mai sata saboda yana neman taimako. A taimaka maka, ce ka sai da ƙaramin waya mana. Nawa ne a ƙaramin waya da mai ce zai sai da za ta kai 5,000 ko 4,000 ko 5,000 ko 6,000. Nan zuwa Ikeja nawa ne? Wallahi idda irin rayuwa irin iyayenmu na da ne, wala ba zai roka ba, wallahi ba zai roka ba. Wani sai dai ya leburanci, amma ba zai fito da baki abin nan ba. Amma yanzu rayuwa ba haka take ba. To haka tufafin yanzu, waye waye zai ce tufafin da ya ce da su ba su wuce 10 ba a nan zaman da muka yi? Ba su wuce 10 ba. Waye shi? Babu shi. Duk talaucinka kana da tufafi sun fi 10. To mutanen da ba haka suke ba. Wani ma wallahi a shekara sai ta sa kaya bai zagaya akan wasu kayan nashi ba. Muna fahimta ko? Wani ma a gidan shi ma daki sukutum na tufafi ne. Wani kuma ana nuna wani malalaci, ɗakin wai sarakoki da zabba daban, na takalma daban, na wanduna daban, na huluna daban. Sai ga malalaci kuma wai shugaba ne na al'umma. Ina fata fahimta. To kaga ire-ire waɗannan rayuwar da ake yi yana daga cikin abin da ya shigar da mu irin wannan yanayin da muke ciki. To mutanen da zai ga mutum tufa ɗaya ya ce da shi, in ya buƙaci wanke wannan sai dai ya saura a gida, in ya bushe sannan ya sa ya fito cikin al'umma, kuma ana rayuwa ta lafiya. Kuma ire-ire waɗannan mutane su ne suka aje Imam Ahmad ibn Hanbal, takalmin da yake sawa shekara 17 yana sa takalmi guda ɗaya, in ya tsinke shi ce dinkewa. Yanzu wani akramaka Allah ne ce da wannan? Wani akramaka Allah ne ce da takalmi guda? Eh, babu. Amma in ana magana Imam Ahmad ibn Hanbal, kace sakarin jiya ya rayu, ba haka ba ne? Wa an'ama Allahu ala nas, sai ga shan waye gari Allah ya wa mutane ni'ima. Fa asbaha ash-shakhsu yamliku ath-thawbayn wa thalatha bal wal ashra. Malam, saka waye gari sai ga mutum ya mallaki tufafi guda biyu, wani ya mallaki uku, kai wani ya mallaki 10 ma. Kai akramaka Allah, wallahi ma yanzu wani ya kai 50 ma. Kwarai kuwa, ana samu mai 100. Wani fa in ya tashi zai yi dinki, sai dai a dinka 10, 30, 20, 15 shi kadai a kawo mai. Ni'ima ce, na'am, amma kada zamo shine abin da focus din mutum ya koma ga wannan. Mala ce wala bas, babu laifi zalika game da wannan. Wala bas zalika fi kulli, wala bas fi zalika kulli ma dama fi hududil ma'ruf wal ada, muddin abun yana gwargwadon yadda shari'a ta yarda da shi, kuma abun da bai wuce al'ada ba, babu laifi don mutum yana da shi da yawa. Ba'dun nasu la yalbasu illa min sharikatin muayyana, akwai wanda baya sa tufa face ta kamfani kaza, bina ala talabiyyati khasatu bi, kuma wannan tufa da kamfanin nan wato za a yi shi ne daidai da buƙatar da shi ya nema. Ya tulubuha minhum shakhsiyan, abin da zai nema daga ma'abotar wannan kamfanin, wato personally, liyastati'a an yatamayyaza biha an ghairihi, don ya iya bambanta da saura. Wani ma mota haka ne, Wani in ya sa tufa, in ya fito ya ga irin ta a jikin wani, to rannan wannan tufa ya expire, ba zai saba ba, zai saba. Hatta ma ba na ma wasu motocin su za su je kamfanin su ce mota iri kaza suke buƙata, a kera da komai nashi, hatta su siyar ma za ga sunan shi na jiki. Amma da zai zo ya waye gari ya ga wannan motar a titi wani ya hau, to wannan motar ta expire, sai dai ya order mota. To ba ma gani wannan abu ai sananne ne. Mutum zai zo yana gina gida a unguwa, in ba yi shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, idan wani zo unguwa ya gina wani wanda yake ganin daidai ko ya dan fi nashi, sai ya ce a rusa, ya je ya yi order kaya. Wai sai gaje wai gini ma sai ce wai daga Dubai za a kawo kayan gini, ko ba yi kayan gini fa, su rodi da waye, wai daga Dubai za a kawo su. To rodin Najeriya kuma fa? Sai a ce wai kofofin da window, to kafintocin mu kuma fa, mai yawa na aikin su? Wani ma aka ce yayi wannan gidan daga wani gari, ba su na fara sunan garin, wanda suka ji labarin za su sani. Ba kai wata ko wata 2 ba, ya hau mota daga gari zuwa wani garin, sai ya hadari ya mutu. Aka juya da shi, ko awa 2 ba wuce ba, ana zuwa da shi, matan ta ce ba za a shigo da shi cikin gidan ba don kada jinna ya bata gidan. Matan ta ce ba za a shigo da shi gidan ba. Gidan nashi ne fa, shi ya gina gidan fa, komai na gidan daga waje aka kawo. Ya rasu, ta ce ba za a yi ba. Aka buga da kyar ta yadda aka kai shi wurin da ake aje mota kafin a yi mai wanka a kai abin nan. Ai galibi duk wanda ya irin wannan rayuwar ya manta da Allah, ya manta da al'umma, to Allah ya kiyaye bayan shi. Malam Traore yana ba da wani labarin na je yana bayarwa. Wani ɗalibi ya taso daga Dubai hutu, suna cikin jirgin, sai ga wata mata tana ta kallon shi, tana ta kallon shi, tana ta kallon shi, a har ta kasa haƙuri ma sai ta zo kusa da shi, ta ce gaya mai cewa gaskiya ya yi mata. Ce yanzu ɗin nan ma mijinta na bai da lafiya aka kawo shi na kuma ya mutu, gawan ma na cikin jirgin, gawan na cikin jirgin da suke sama fa, a sama suke, ba su sauko ba tukunna, suna sama. Saboda haka yanzu abin da ta ce so, shi wannan matashin ya yarda a kulla alaka tun yanzu, tana son shi. Kaga wani irin rashin imani ne wannan? Gawan fa ba ma gama binne ta ba fa, ba ma kuma ka duba a sararin samaniya yake, inda ma ke da sau sararin samaniya yake fa, ko na iya faruwa fa, ana iya jirgin ma kafa ya ki fitowa ko aka abin yake ba. To kai ka san cewa irin wannan zamantakewa na aure ba Allah da Annabi aka yi ba, kuma wannan dukiyar ba a sa Allah cikin dukiyar ba, domin Allah ya alkawari duk mutumin da ya zo mutumin kirki a rayuwa, Allah ya alkawari bayansa sai Allah ya kare dukiyar shi da iyalinsa, sai Allah ya kare su, sai Allah ya kare su ko ta halin kaka, sai Allah ya fitta wanda zai ringa sarrafa wannan dukiyar da za su zama sadaka ta jariya gare shi. Yasa wannan can da aka ce menene, wa amal jidar fa kanat li gulamain yatimain fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma. Wai baba, a wasu ruwayoyin an ce ba baban su kai tsaye ba fa, baban su na bakwai, wasu ka ce baban su na 10. Me ma'ana baban na bakwai na baban na 10? Kakar shine abun alheri ya dinga bi har wannan da Allah ce ya kare su. Allah ya samu dace. So fa in lam takun, mala ya ce ba'd an-nas la yalbasuna illa min sharikatin mu'ayyana bina ala talabiyatin khasatin bih. Wasu ba sa sa tufafi face daga wani kamfani na musamman, kuma abun za a yi shi ne according to yadda suka bukaci musamman a yi musu. Ya tulubuha minhum shakhsiyan, wanda za su nemi kansu da kansu, ma'ana personally za su nemi a yi musu ga yadda suke so. Liyastati an yatamayyaza biha an ghairi, don ya iya bambanta kansa daga waninsa. Fa in lam takun hadha huwa taraf bi ainihi fa ma huwa taraf. Malacin ba wannan shine sharholiya ba, menene sharholiya ba wannan ba? Mutum a ce lalacewa dan adam ya kai ga wannan. Ka sani fa tufafi duk yadda yake a ƙarshen sa me zai zamo? Summa ne. Shi yasa duk wani abu na duniya kaga yana ɗauke maka hankali ko kai tunani ya ƙarshen sa yake, ya ƙarshen sa yake. Ba yau an je an so yadin ba, gizna ne ko menene sunan shi? Eh, gizna ce cewa ko? Yawa, haka ya ce ko? Yawa.
An kai ma tela an ɗinka, an kai ma mai bugu an yi mai an buga. To ba wannan yake ba. Ka yi tunanin cewa nan da kaza kaza ƙarshe zai zama mai tsumma, zai zama tsumma. Sai ka tarar da cewa wata rana yaron in yayi fitsari ko yayi ba ya ce doko tsumman nan, shi wannan gizinan shi za a doko ana goga ƙasa da shi. To in dai irin kana irin wannan tunanin, to shikenan al'amura za su zo da sauƙi. Amma rayuwar nan, in ka buɗe ma kanka wannan ƙofa, shaidan ya samu ya shiga, shaidan zai ta ziga ka, yayi ta ziga ka, yayi ta ziga ka, sai ya kai ka ƙarshen bus stop inda baka iya dawowa, sai ya ƙyale ka, sai maka dariya cewa waye ta bai iya ba, kaje zaka iya ba, yi mu gani. A lokacin kai kuma ba maganar dawowa. Kama salin shaitan idh qala lil insani kfur falamma kafar qala inni bari'un minka. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullah.